Ina nan sai ga kira daga Dangote Foundation, suka ce min Dangote zai raba shinkafa 10 kg miliyan 1 a Najeriya, kuma suna so ne musu coordinating din na Kano, za a raba buhu 120,000. So ya za a yi? Na ce a bani kwana ɗaya. Na zauna na yi lissafi house to house. Na ce za mu kawo muku list ɗin gidaje da mutane da sunansu da lamban wayansu da lamban gidansu da local government ɗinsu, mutum 100,000. Na kira kwamandojinmu na 44 local governments, muka yi tsari, muka rubuta, muka kira masu unguwanni da dakatai, muka yi meeting da su, muka ce su kawo mana sunayen gidaje masu talakawa. Kafin kwana 7 an gama mana list ɗin mutum 50,000 first batch. Aka sake mana list ɗin mutum 50,000, muka raba musu kati kowanne, muka ce kowa ya zo, an kawo abinci ya zo ya karɓa. Yanzu kaga abin da mutane suke, suna ta kuka. Wani ya ce shi bai taɓa karɓar wannan 10 kg shinkafa lafiyayya daga tukunya sai buhu ko daga buhu sai tukunya ba. Wannan ya sa muka tsaya muka shi. Daga nan suka ce mun, to malam, ragowar jihohin ma dukkan mana coordinating gaba ɗaya. Yanzu duk mun musu coordinating na jihohin arewa gaba ɗaya, kuma mun shiga yanzu muna na jihohin kudu. Saboda haka wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne.